To, aiki ne irin na 'yan kudu. Misali, na je Ilori a wani fim, an biya ni kuɗi.
Ya kai miliyan 10 haka?
A kai ba, da Allah ka daina irin wannan, dan Allah ka daina. Ai ina san ban san mutumin da aka biya miliyan 1 ba. A yanzu ba zan iya nuna mutumin da aka ce an biya shi miliyan 1, ban san shi ba wallahi.
Wato ya za a ga kaman ga 'yan mata da suke masana'antar, ka gansu da manyan motoci.
To.
Ko ba a sana'ar suke samu?
Wallahu alamu. Amma ba na jin sana'ar za ta ba su wannan kuɗin.
Akwai da suke
Sai dai akwai ta rayuwa da suke da ma'amala wanda za ta iya ba su wannan kuɗin. Amma babu wani mutumin da sana'ar fim za ta ba shi kuɗin da zai masa amfani, zai zama na abu. Sai dai wanda yake yin fim ɗin, shi direct producer, yana iya samun kuɗin da za su yi masa millions. Ba kowa ne zai yau wani abu zai same ka ba ya kula da wannan abun, saboda magana ake kai mi kaci ko mi za ka samu. Musamman wanda suke da matsalolin su ne wanda kake wa wahala a kansu, daraktoci ko producers. Producers sun biya ka 'yan kuɗi ɗan hini, ɗan hini, ɗan hini. Amma ya shigar da fim ɗinsa kasuwa, ya samu millions of naira. Amma babu wani ba zai ma ɗauke ka wani abu goma in ya sa ya kiran ka, ɗan abun da zai baka ba zai ji tausayin ka ba. Kai a matsayinka na lebur, shi yasa ni ce maka mu leburorin su ne.
Su misali jaruman Kannywood da suke shiga wani lokaci shafukan TikTok, musamman mata ɗin nan, abubuwa marasa daɗi wani lokaci da yake ta fita, ku kuna ɗan ƙoƙari ku nusar da su?
Ya za ka tunda ya za ka ganar da mutum irin wannan? Ai ya san ba daidai ba.
Wasu za su ce ku ne iyayensu a wurin.
A'a, ba mu ba iyayensu ba ne. Duk mutumin da zai zama to ya shakkiyancin sa, kai ka zama ubansa, dama kasuwa ce ta haɗa ku.
Wai da ke a guri ɗaya kuke aiki tare.
A'a, Kasuwa ce ta haɗa ku.
Kamar gidan ku ɗaya ne za a ce.
Oh, ai wani abu ne kamar ruwa ne ya koro ka shiga rumfa.
To, duk mafaka aka zo nema kenan.
Mafaka Kowa ya kama gabansa.
Ruwa ya ɗauke kowa zai fita.
Daga wanda aikin da aka yi shi kenan.
Ba wata mu'amala kuma.
Ba wata to mu'amala za ka yi in banda mu'amala ta a zauna a zumunci, a gaisa a waya. Amma wallahi duk wanda ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Shi fim ɗin ne ke min gudunmuwa.
Su a daraktoci ba wani mutum ko producer?
A'a, babu. Shi fim ɗin shi kaɗai ne yake min gudunmuwa da aka ta kyamara ta nuna ni, ta kai ni inda ni kai, ina cin arzikin wannan.
Amma dai su a ɓangaren su
A'a, babu wanda zaka ci arzikinsa. Illa babu wanda zaka ci. Kowa ya kasuwarsa ce.
Iya aiki suke ka biya su, su biya ka.
Iya aikin da ya shi tunaninsa ya biya ka wannan, kai tafiyar ka. Ka gama masa leburancin aikinsa, just go. To a saboda haka mun kai shekarun da ba za mu iya faɗa kowa komai, ba za mu iya faɗa mutum komai. Kuma ba muna yin fim ba ne yanzu dan ka ganni a fim ka ɗauke ni. A duk abin da ka ɗauke ni a yanzu a fim, ka ɗauke ni dan cancata ta. Ka ɗauke ni dan saboda ya cancanci a sani a fim ɗin, ba don kai promoting ɗin rayuwata ba. Saboda kowa ya yarda yanzu ba fim ce take koko kyamarar ta fim ce take saka wannan abun ba. Akwai mata da yawa wanda suka yi wasu abun kuskure, amma a wannan lokacin sai aka ɗauka ai yan fim ne, amma an yadda lokacin da suka yi abun ba a fim ba ne.
Wasu su za ka ga sun mallaki manyan gidaje da manyan motoci da sauransu.
Yes, to wannan kuma
Sai yake aza ayar tambaya a
wannan kuma wala ta jasa su.
IB Exclusive Media Concept.
Kai yanzu baba, kaman wani irin biya aka taɓa maka a sana'an nan mai girma wanda watakila ya kai abun kwatance, misali za ka iya tunawa wani aiki kai aka biya ka kuɗi mai girma gaske? Ina wani batu da a masana'antar Kannywood za ka samu ana samun gware tsakanin 'yan masana'antar da jarumai daga shafin TikTok lokaci zuwa lokaci, har ana fitar da wasu bayanai na sirri da suka shafi juna. A matsayinku na manya misali, yaya wannan abu yake taɓa martaba da darajar wannan sana'a taku? Wani abu ka taɓa samu mafi girma a wannan sana'a? A wannan masana'anta misali, a karon farko sai Allah ya albarkaci masana'antar, ɗaya daga cikinta ya zama shugaba a ɓangaren shirya fina-finai ma na ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wato Ali Nuhu misali.
Gaskiya ne.
Yaya kuka ji? Yanzu juma wannan da kai a wannan masana'anta misali, zuwa yanzu akwai wani daga ɓangaren iyalanka da suke wannan sana'a? Yanzu misali, ganin jimawanku da shekarunku da girmanku, daraktocin nan kuna iya kiransu ko producers ɗin ku gaya musu wasu zargin da suke suna ga irin ku kamar wanda ka lissafa ɗin na rashin ƙarfin tattalin arziki da kuke wannan masana'antar ne yasa in kuka yi musu magana ba sa ji, saboda su suke da kuɗaɗensu da sauransu? Wani batu akan wannan harka ta sana'ar fim ita ce za ka ga yawancin jarumai da shekarunsu ya ja, sai ka ga yanayin da girma ya zo musu, Wasu sun fito yanayi marar daɗi ko rashin lafiya, sai kaga ana neman taro da sisi, har ma ake zargin wasun ku ba su haɗuwa su tallafa ma irin waɗannan mutane bayan gudunmawa da suka bayar a wannan masana'anta. Ganin shekarunka da jimawanka da wasu abokananka waɗanda wataƙila Allah yau ya musu rasuwa, kuma irin waɗannan matsaloli sun faru, yaya me za ka kira ga irin waɗannan? Mu ɗauki siyasar ƙasar baki ɗaya, shekarunka da kuma irin jimawa da kai a gwagwarmaya. Ka gamsu a wannan tafiya da ake a wannan gwamnati, misali ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Suna ganin kamar ku a ɓangaren ku waɗanda aka sani fuskokinku, za ka gan abu ya faru a kamar misali kudancin Najeriya, za ka ga ko mawaƙansu ko 'yan wasan Hausansu sukan fitowa kan tituna su gwada ga yanayin da ya kamata ko su nuna rashin jin daɗinsu a shafukansu na sada zumunta. Amma za ka ga a arewa irin ku waɗanda aka sani, da wuya ka ga abu ya faru kun fito kuna nuna rashin jin daɗi da wannan abun. Sai ake ganin kamar ko tsoro ne ko kuma dai rashin sanin 'yancin ku ne ko kuma dai wasu abubuwa daban, ko ma kuna cikin aljifan wasu 'yan siyasa ne. Mu ɗauki siyasar Kano, yaya kake ga tafiyar wannan gwamnati? Menene Baba Isa Bello Ja yake yi bayan sana'ar fim?
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.